Assalamu alaikum. Ka ce na maka bidiyon sa, to ka gan shi yadda yake, za ka ga yana fitar da hayaƙi. Eh, to shi haka zoben yake, insha Allah. Tsaya ka saurari sirrin layar ɓata, layar zana. Wannan ni garanti zan baka. Da fari ka kalli bidiyon, insha Allahu nan ne za ka samu tabbaci. Wasu daga insha Allahu wani gari mai nisa, ko in ce wani yanki, jiha, ƙasa mai nisa suka zo insha Allahu har inda muke, muka yi gwaji, gwaji na musamman insha Allahu, wanda da ka kalla za ka samu tabbaci kuma zai baka mamaki da izinin Allah. Bayan mun yi gwaji da ita insha Allahu, nan take ba ɓata lokaci na mun shiga, an shiga sayi, daga bisani kuma aka har wani ma abu aka bugo daga sama insha Allahu, sai aka tabbatar musu da cewa ga ta kuma da akwai zahiri. Mutanen Kamaru, Togo, Algeria, Mali, Burkina Faso, South Africa, Abu Dhabi, Kwatano da sauran ƙasashe da sauran jihohin da suke cikin Najeriya. A daina yaudarar ku da cewa wai wani yana da sirrin layar ɓata sannan bai tura muku da tabbaci kuka samu sahihin tabbaci game da haka ba. Wannan kuskure ne. Sirrin layar ɓata, akwai sirri na layar ɓata, sirrin layar zana kenan. Akwai shi, ba wai babu ba, amma samun ingantacce da kuma ina za ku same shi shine aiki. Saboda haka ga duk masu bibiyar mu kuma kana ɗaya daga cikin wanda kake buƙatar wannan sirri, insha Allahu za ka tuntuɓe ni a WhatsApp. Ni ban fiye so mutum ya kira ni a waya ya ce yana buƙatar kaza ba. Na fi so ka yi min magana a WhatsApp in so samu ne, amma kiran ba laifi ba ne, amma in so samu ne. In da wurin in ka yi min magana a WhatsApp ɗin nan ne zan fi baka tabbaci akan aikin. Ka gani da idonka ra'ayi la'aini gwajinta. Mukan yi bidiyo akan gwajinta kuma muna da sauran bidiyoyi waɗanda za mu kawo muku su a cikin wannan gida, sannan kuma wasu ma mun riga mun kawo su a cikin wannan gida. Wanda aka gwada su nan take mutum ya shiga sayi, ma'ana ya ɓata, daga bisani kuma ku ga ya dawo, mutum kuma ya samu tabbaci a kai, kuma garanti za a ba da na tsawon shekaru ma ba tare da ka samu matsala da ita ba da izinin Allah. Ba ma ka samu matsala da ita sai dai idan kai ka lalata ta bisa dokan da aka faɗa maka ka riƙe ta. In dai ba a wannan ba, insha Allah ba ka samu wata matsala ko wani tawaya a tattare da riƙe ta ba insha Allahu. Saboda haka ga duk masu buƙata mutum zai iya tuntuɓa ta insha Allah, ni kuma zan baka tabbaci kafin nan na aika maka da ita duk inda kake. Kai ko a rijiya kake rayuwa, abu ne wanda ya shafi iska, kuma za mu aika maka ta hanyar rafananmu insha Allah, ko ka zo har inda muke mu gwada maka sannan ka ɗauka ka tafi. Ka zo da kuɗinka a cash mu yi magana da kai ka ɗauka ka wannan, ko kuma ka turo ga Nita, ga Amana, ga akawun Western Union ko ga mene ne ka turo, mu kuma mu aika maka da shi duk inda kake. Da wannan nake cewa ina muku fatan alkhairi a matsayina na Sharif Umar Mahadi wanda yake kawo muku manyan sirrika a dai ta.